ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kwanakin baya an gaya mun wata ta je asibiti wajen likitan gani nata, ta ce ɗanta yana kuka, sai ce Allah ya ƙara masa kuka, sai ta fashe da kuka. To yarinya ce, ita bata san alheri ba. Sa'adati ya ware babi akan kukan ƙaramin yaro. In an haifi yaro za ka ga yana ta tsala kuka, ai training ne a jikinsa. Wannan kukan da yake tsalawa a lokacin, kwakwalwarsa ce ake malmale ta kamar da mai tuƙin tuwo take malmala, sai ta haɗe. Sannan ƙasusuwansa duk mahaɗai sai su shiga ciki, sannan kuma ɓargonsa sai ya tsinke. Ubangiji da kansa yake wannan a lokacin da shi yaron ba zai iya komai ba. Idan ya zama baya wannan kukan, dole a yi ƙoƙari a samu ya yi. Kwanakin baya an gaya mun wata ta je asibiti wajen likitan gani nata, ta ce ɗanta yana kuka, sai ce Allah ya ƙara masa kuka, sai ta fashe da kuka. To yarinya ce, ita bata san alheri ba ne, shi ko haka yake so, in an yi haka yaron zai zama lafiyayye. Shi sa za ka ga yanzu yaran duk da aka haifa ba su sanya kuka ba, to ba kasafi suke lafiya ba, sai dai a yi ta fama. To don haka jiki ake son a bashi cikakkiyar tarbiyya. In ba lafiya a bashi magani, sannan in an samu lafiya a yi ƙoƙari a sake ɗora shi. Akwai wani general da aka yi a ƙasar nan da suka yi yaƙi lokacin da Najeriya ta yi yaƙin nan, ku bani sunanta, wadda Amerika ta yaƙi da ita. A lokacin da Najeriya take yaƙin basasa. Ai Biyafara ita ce ta Najeriya. Akwai ƙasar da Amerika ta yaƙi da ita, Vietnam. Shi general ɗin ya ce sai da ya koya wa ɗansa ninkaya a ruwa awa 44, zai iya tafiya a ruwa ba zai tsaya ba. Ya koya masa gudu a doron ƙasa awa 44 ba zai siƙe ba. Ya koya masa tafiya a bayan doki, kuma dokin barde, shi ma awa 44 ba zai siƙe ba. Ya koya masa duka da ƙafa, ya koya masa naushi, dambe, ya koya masa kokawa, ya koya masa harbin bindiga, ya koya masa harbin kibiya, ya koya masa duka da sanda, jifa da mashi, sara da takobi. Ya ce saboda in Amerika ta zo ta samu jaruman da suka fi mu. Ta ga jiki haka ake masa, a bashi cikakke tarbiyya da kowane irin ƙalubale zai iya ɗauka. Ɗaya kenan. Na biyu, hankali. Shi kuma shi ne bambanta mutum da sauran halittu. Don duk abin da mutum yake da shi na basira, na ƙarfi, na fushi, duk dabbobi suna da su. Amma hankali shi ne Allah ya ba mutum wanda ya yi masa ado da shi. A kansa ya ɗora masa takalifi, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Ka sai da hankali. Duk abin da za a zo da shi na shari'a, in an tashi faɗa a cikin sharaɗan wajibci, sai sun ce wal aqalu.